Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya bayan Allah, yana daga manya-manyan ibadu na zuciya son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sansa yana daga imani. Amma fa imani, kamar yadda magabata na ƙwarai suka tabbatar mana, shay'un wa fil qalbi wa saddaqahu al-amalu, wani abu ne wanda ya tabbata a zuciya, amma fa aiki yana gwada shi. Aiki yana gwada shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk wanda ya kasance yana son abin sansa, to za ka ga yana bin abin san. Babu so na gaske wanda za ka ga sun yi hannun riga da ɗa'a. So na gaskiya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kullum tafiya yake da ɗa'a ga manzan Allah ta hanyar bin umarninsa da kaucewa haninsa. Amma fa idan ya zam ana faɗa a baki so, amma kuma biyayya ga shi cikin umarninsa da nisantar haninsa ana wasa da shi, ba a ɗauke shi da wani kima ba, to wannan son sunansa da'awa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ayatul imtihan, jarrabawa. Ka ce musu in kun ce kuna ƙaunar Allah, kuna son sa, to mu ga alama, ku bi manzon Allah. Saboda haka ittiba'ur rasul alama ce ta ƙaunar Allah, son Allah. Ittiba'ur rasul alama ce ta ƙaunar manzon Allah. Haka bayan Allah salaf suka gwada mana. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azarta mu da manzan Allah, ya kuma azarta mu da mafi girman littattafa Alƙur'ani, ya kuma shar'anta mana shari'o'i cikin Alƙur'ani mafiya cika fiye da duk wata shari'a wacce aka bai annabawa kafin zuwan manzan Allah. Ba za mu iya kiyaye yabo ga Allah irin yadda Allah ya cancanci a yabe shi ba, sai dai mu gwada. Allah ya cika mana addini, ya cika mana ni'ima. Allah ya karɓe mu akan addinin nan, ya tayar da mu akan sa a gabansa gobe kiyama. Allah ta'ala ce: al-yawm akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku yau, ranar wata Arfa da ta gabata. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, na yaddan muku da musulunci. Allah ya yadda da musulunci shine addini. Saboda haka adana shakkin ko kwanto mafi karanci kar mutum ya shiga zuciyarsa akan wani addini cewa wai gaske ne, in dai ba musulunci ba ne. Duk wani addini ƙarya ne, raba kafa duk bata taso ba. A ce lalibe ne, addini ba lalibe ba ne, musulunci kawai shi Allah yarda da shi. In kana da wannan shakka, akwai haɗari a imaninka. Ana jiye maka tsoron munafunci da mutuwa ba imani. Idan kana jin wancan addinin daidai ne, wancan daidai ne, kowa lalibe yake, sai an je Allah zai ware, kar kai wannan abu. Kar ka samu kokonto wanda bai kai girmar atom ba a zuciyarka. Kar ka samu kokonto akan Allah, musulunci ya yarda da shi. Kar ka samu kokonto ba za ka shiga aljanna ba sai da musulunci. Kar ka samu kokonto akan haka. Ka sami yaƙini tikitinka na shiga aljanna musulunci, rashinsa kuma tabbata a wuta ne. To mun gode Allah ta'ala da ya azurta mu da addinin da ya yarda da shi. Ya bayan Allah, ga Thauban, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa da ya kawo ruwaya ta al-Imam an-Nasa'i, shi Thauban ɗin nan yana tsananin son manzon Allah, sannan kuma yana da gajan haƙuri in bai ga manzon Allah ba. Bai da haƙuri akan rashin ganin annabi, ba ya iya samun haƙuri. Wata ran ya zo wa annabi, fuskarsa ta canza, ga jikinsa duk yayi yaushi, har an gane bakin ciki a fuskarsa. Annabi ya tambaye shi, me ya canza launinka? Ya ce, ya manzan Allah, wallahi ba wata rashin lafiya ne ba, ba wata cuta ba, cas ba as, kawai ni idan na ganka ina shauƙinka, idan kuma baka nan ina samun wata kaɗuwa ta kaɗaitaka idan babu kai, har sai na ganka nake samun nutsuwa. Wannan yaushin da ka gani na rashin banganka ba ne. Sai ya ce, to kuma ina wannan sai wani tunani ya faɗan, in ji Sauban, sai na tuno lahira, sai nake tsammanin a lahira ni na san kai za a ɗaga ka sama da annabawa ma. To yanzu idan kai ka shiga aljanna, matsayinka ni kuma ban kai in kai wannan matsayin a aljanna ba.
Ni kuma ban shiga gurin da kai aka shigar da kai ba, kaga kenan ba zan ganka ba. To wannan rashin ganin naka shi na tuno, shine kaga wannan motsewar da ka ganna na motse kamar wani motsatsen tsoho haka. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya, duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, to wa'annan suna tare da wanda Allah ya ni'ima gare su minan nabiyyin, na daga annabawan, was siddiqin, was shuhada, was salihin, wa suna ulaika rafiqa, za su samu wato zama zamantakewa tare da shi. Kamar yanda ya zamana Rabi'atu bin Malik al-Aslami ya tambaye manzon Allah, as'aluka murafaqataka fil janna, ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimakan. Amma annabi bai kora ba za a samu murafaka da shi a aljanna ba. To Allah ta'ala ya sharɗanta wani abu guda biyu, da'atullah wa da'atur rasul, wa man yuti'illaha war rasula. Da'atullah da da'atur rasul, wanda yayi wannan da'ar to zai kasance tare da annabawa da siddiƙan bayi da shahidai da salihai, wanda su ne mafiya kyan abokan zama. To ya bayin Allah, dole ne, wajibi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu kudurta cewa gazgata shi, biyayya gare shi, koyi da shi, ƙaunarsa, gabatar da shi a karan kanmu da dukiyanmu da 'ya'yanmu, gabatar da shi da duk wani abu wanda yake duniya da duniyar gaba ɗaya, mu kudura a zuciyarmu lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsa addini ya cika, da shi aka cika risala, an ba shi mafificin shari'o'i gaba ɗaya, an saukan masa da littafi fiye da kowanne littafi. Mu kudura shi Khalilullahi ne, tataccen Allah, ma'aikin Allah. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi baiwa da shi akan mutum da aljan, ya aiko shi zuwa gare su. Da shi Allah ta'ala ya buɗe wasu idanu da suka makance suna ɗimuwa, wasu kunnuwa sun kurumce, da manzon Allah Allah ya buɗe su suka karɓi hasken musulunci, ya fitar da su daga ɓata zuwa shari'a. Ya isar da saƙo mafi kyawun isarwa, ya idar da amana mafi kyawun idarwa, yayi wa al'umma nasiha kan yabar duniya, ya yi jihadi cikin tabbatar da addinin Allah hakikanin jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata nasaba da ta kai tasa wato ɗaukaka, ba wanda ya kai shi girman matsayi. Allah ta'ala ya bayyanar da mu'ujizozi da yawa a hannunsa, kaman kecewar wata, iqtarabat as-sa'atu wan shaqqal qamar, hadisin Jabir. Dabbobi sun yi magana ga manzon Allah kamar raƙumin da ya masa raɗa. Abinci ya yi tasbihi a hannunsa kuma ya yawaita, yawan kwantitin abincin ya ƙaru, kamar kissa ta Uhudu da kuma abin da ya faru a lokacin Bai'atul Ridwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam dutse yayi masa sallama da bishiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarurkan gaibu wanda Allah ta'ala ya tsinkayar da shi. To lallai wannan mu'jizar bata gushe ba, tana nan tana tabbatuwa bayan rayuwarsa da kuma sanda yana da rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi a tsakanin ‘yan uwansa manzannai, har suka yi sawu suke jiran liman ya zo a Baitul Maqdisi. Sanda ya Isra'i yana zuwa aka ce ga liman nan, ga liman nan, duk sun sallama gaba ɗaya suka yi sallah a bayansa, zaman jiransa suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan Allah ya bashi wasila, ya bashi fadila, ya bashi almaqamul mahmudu, ya bashi liwa'il hamdi. Wannan duk sai a lahira, tanadi ne. Farkon wanda ƙasa za ta kece ya fito ranar alkiyama, farkon wanda za a buɗa ƙofa aljanna ya shiga, sannan kowa zai shiga, amma sai ya fara shiga. Shi za a ba wa ceto, shine farkon wanda zai nemi ceto in Allah bai kula bayi ba. Saboda haka shine shugaban duk wani ɗan adam gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsarkake shi irin tsarkin da bai wa wani abin halitta ba. Allah ya tsarkake hankalinsa, Allah ya tsarkake harshensa, Allah ya tsarkake shari'arsa, Allah ya tsarkake zuciyarsa da ganinsa, Allah ya tsarkake sahabbansa ma da suka zama tare da su zaɓaɓɓu ne, ba ordinary ba ne. Sahabban manzon Allah ma gini ne daga Allah, zaɓi ne, ba kowa Allah ya zaɓa ba. Allah ya tsarkake ɗabi'o'in manzon Allah, Allah ya tsarkake da'awarsa. Duka waɗannan kowanne ɗaya ka ɗauka akwai aya da ta dafa wannan ta Alƙur'ani, wanda yake subutu ha qat'i qat'i thubut, dalala kuma wadiha, ita ma qat'i dalala ce. Allah ya sifanta shi da risala, ya ce Muhammadun, sai ya ce Rasulullah. Ka kai tsaye Allah ya ce shi Muhammadu jakada na ne, ni na aiko shi gurinku. Kaga wannan kat kenan. Allah ya kira shi da annabi, ya ayyuhan nabi, gurare da yawa, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabi lima tuharrim, duka ma ahallallahu lak. Allah ya girmama shi da ubudiyya, bauta. Eh, Allah ya tabbatar manzon Allah mai bautarsa ne, mai kafuwa cikin bautarsa. Subhanalladhi asra bi abdihi, ya kira shi da mai bautarsa. Kuma Allah ta'ala Ya tabbatar manzo Allah mai tsayuwa da wannan ne, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, da dai irin wasu wa'annan. To ya bayan Allah, fada'ilun nabi fa la tuhsa, ba su kididdigu ba. Mazaya da manzo Allah yake da ita, ƙarin girma, ba za su kididdigu ba. Dukkan wata sufa ta cika, duk wata sufa ta cika, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da makarimul akhlaq. Duk wata khasala tada ta alkhairi, Annabi yayi kwalliya da ita. Allah ya tattaro duk wani matsayi ya bashi a matsayinsa na bawa, a matsayinsa na manzo, amma ba mahalicci ba ne. Ba za kuma ka ɗauki sifar Allah ka bashi ba. In kai haka kuma kayi kaman abin da Nasara suka yi Isa ɗan Maryam, ya kuma hana, salawatullahi wa salamuhu alai. Mafi girman martaba da mafi girman matsayi Allah ta'ala ya tattara masa. Saboda haka in dai an ambaci bayi, to manzo Allah ne shugabansu. In an ambaci malamai, shine malaminsu. Idan kuma ana yabo ga gwaraza, ga kwamandansu nan. In ana yabon masu da'awa, shine abin koyinsu. A duniya ya kai matsayi sanda ya mai iraji, wani matsayin da ko Jibrili bai kai ba. Jibrili ya tsaya daga inda ya tsaya, manzon Allah ya ci gaba, sallallahu alaihi wasallam. To ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi mai shaida, mai bishara, mai gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah, fitila mai haskakawa. Allah ta'ala ya haskaka ƙirjin manzon Allah. Alam nashrah laka sadrak, ka din kan manzon Allah ne. Wa wada'ana anka wizrak, Allah duk wani nauyi da yake kan manzon Allah, Allah ya sauke shi. Wa rafa'na laka dhikrak, Allah ya daga ambatan manzon Allah. Din da kace la ilaha illallah, sai kace Muhammadur Rasulullah. A tahiyya an kace ashhadu an la ilaha illallah, sai kace wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah ya jona ambatansa da ambatan manzon Allah. Wa rafa'na laka dhikrak. A cikin halittu ba wanda zai ga manzon Allah sai manzon Allah ya makwar jini. Ba wanda zai zamantakewa da manzon Allah sai ya so manzon Allah, har ma mutum ya riƙa ji kamar shi manzon Allah ya fi so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsananin jin kunya ne fiye da budurwar da take datsa. Anas bin Malik ya ce bai taɓa shafa wani hannu wanda yake alyan, mafi taushi daga alhariri ko dibaji ba, fiye da hannun manzan Allah. Kaga kamalan manzan Allah ta tabbata ne khalqan wa khuluqan, da halitta da ɗabi'a. Ya bayan Allah, amma fa mu sani imani ba zai cika ba na hakika a zukatanmu, ba za mu ɗanɗani zaƙin imani ba, mu samu nutsuwa ta zuciya ta gaske, sai mun so manzan Allah so fiye da kanmu, so fiye da ahalinmu da dukiyarmu da dukkan duniya. Abu Hurairah ya ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai taɓa, imanin ɗayan ku ɗaya ba zai, wato la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, ɗayan ku ba zai cikakken imani ba sai na zamo ni na fi soyuwa ga wannan ɗayan naku fiye da iyayensa da kansa da mutane baki ɗaya. Wanda kwa kake masa irin wannan san, anya ku aganka kana kan tafi da umarninsa? Wanda kake wa irin wannan san, anya aganka kana kan tafi da abin da ya hana ka? Ka yi gaba ka ce wai wannan abin a iya zuci ne kawai. A'a, har da manzo Allah ya ce attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi, amma ya fasi khisalat, ya faɗi kuma khisalat taqwa, ga ayyukan taqwa nan da yawa. Amma ka ce ai tsoron Allah a nan yake. In kai wani mugun abu amma magana ka ji tsoron Allah, to ai tsoron Allah a zuciya yake. To amma ina aikin da ya gazgata akwai shi a can din? Akwai mazahir, mazahar wata alama. In ka ce akwai kaza, a ga ina alama take a ƙasa. To ya bayan Allah, Sayyidina Ali bin Abi Talib an tambaye shi, ku sahabban manzan Allah, ya kuke son manzan Allah ne? Yace mu, na rantse da Allah, mun fi son manzan Allah fiye da dukiyarmu da 'ya'yanmu maza da mata da iyayenmu maza da mata. Kai, mun fi son manzan Allah fiye da ruwa mai sanyi a gun mai tsananin kishirwa. Yadda mai tsananin kishirwa yake son ruwa mai sanyi, wannan soyayyar tasa bata kai soyayyar mu ga manzan Allah ba. A Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce amma sababi abin da ya janyo na wajibcin son manzan Allah da girmama shi fiye da kowa, saboda mafi girman alkhairi a nan duniya da lahira ba zai tabbata ba, ba zai tabbata gare mu ba sai a hannun manzan Allah. Sai mun yi imani da shi, sai mun bi shi, mun masa da'a. Wannan kuwa babu tsira ga duk wani mutum daga azabar Allah. Duk wani mutum ba zai iya saduwa da rahamar Allah ba sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta hanyar manzan Allah da ka samu tsira.
Duk wani wanda yake neman tsira ta wata hanya daban ba ta hadayun nabi, abin da annabi ya sa a matsayinsa na ƙuduwa da Allah ta'ala ya aiko ba, to yana yaudarar kansa. Sai an yi imani da shi, an so shi, an jibirta lamari gare shi, an yi biyayya gare shi. Al'imanu bihi wa mahabbatihi wa mawalatihi wattiba'ihi, to a nan najati yake. Ya bayan Allah, mu sani daga ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ruwaya ta al-Imam Muslim, min ashaddi ummati li hubban, yana daga wato cikin al'ummata wasu wanda suna mafiya tsananin ƙaunata, nasu akwai waɗansu mutane, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yakununa ba'adi, za su kasance a bayana, bayan na bar duniya, bana nan, a nan baya za su zo, za ka gansu ya waddu ahaduhu, ɗaya daga cikinsu yana son laura ani, dama a ce ya ganni, bi ahalihi wa malihi, ya ba da fansar ahalinsa duka da dukiyarsa don ya ga manzan Allah. Yana wannan burin, ɗaya daga cikinsu buri yake da zai ba da duk ahalinsa da duk dukiyarsa, ya yanki tikiti na ganin annabi. In ya nuna wannan tikitin na ya ba da ahalinsa da dukiyarsa, in dai ya ba da tikitin zai ga manzan Allah, to zai iya bayarwa don ya ga manzan Allah. Wannan shine al-hubbul haqiqi, wanda in dai da wannan san, to sai kaga fa mazahir, sai kaga alama. In an ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to mutum zaka ga ya nutsu, me annabi ya ce. Kamar yadda sahabbai suke, Abdullahi bin Mas'ud ya ce in muka ce qala Rasulullah fa garauraqata aina, idan sa sai ya ciko da kwalla, zai faɗi me manzon Allah ya ce. In suna kishin gida aka ce qala Rasulullah, sai sun zauna. Amma fa ba lalle ne ka ga mutum da datti. Imam Malik, in za su faɗi hadisin annabi, su yi wanka, su sa turare, su ɗaura rawani, a shimfiɗa a zauna, sannan a ce to za mu faɗi mai manzon Allah ya ce. Haka kawai an taho daga filin bal ana musu, ba haka annabi ya ce ba. Ba an tafi ina ko ina manzon Allah ana faɗansa, ana ihu, ana hayaniya, ana kiɗe-kiɗe, wani lokaci har da busa wiwi a gurin, kuma wai yaban manzon Allah ake. Har fa wiwi, kalli fa can, manzon Allah za a faɗa a yi aswaki, in za a faɗi me ya faɗa. Abdullah bin Umar kuma sai ya ɗan tsaya. Abu Huraira har sai su masa uku kan ya faɗi makalan manzan Allah akan hadisin farkon wanda wuta za ta fara makamai. Haka suke girmama manzan Allah. Maganan ma da ya faɗa, lafazin suke so su kiyaye. Ba sa so su faɗi maganar su, maganar annabi hay'ar su da ɗan datti datti ko ɗan waruwari a jikinsu, sai sun yi wanka. Ina kuma gun da za a je da wari na abin ganye, ko mai mutunci ma bai dace a ambaci sunansa, mai mutuncin unguwarku. Tunda in ana abin an ga mutum ai sanfewa ake saboda yana da girma. To ya za a ambaci manzan Allah a nan gun ana ihu, ana rawa, maza da mata, a ce duk san manzan Allah ne? A'a, ba haka ba ne ba gaskiya. Mu dawo abu na hakika, a faɗa juna gaskiya, a faɗa juna gaskiya. Har wanda kaman suna da wata fa'ida ne ta wannan abin da suke samu, kar ka ɗauki wannan hanyar neman wato shuhura kai siyasantar da san manzan Allah. San manzan Allah imani ne. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tasdiquhu fi ma akhbara, da'atuhu fi ma amara, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an nuhibbahu akthara min hubbina liwalidina wa walad wan nas ajma'in. Haka to sannan kuma wa Allah na abudullaha illa bima shara'a. Wannan shi ya tattaro ma'anar shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Kaga akwai mahabba. To tunda a zuciya ake kudure shi, kuma shi in aka kudure sai aiki ya gwada, to ina aikin da yake gwada haka? To kan mu yaudare kanmu mu ɗauka kaman hayaniya ce ko da'awa a zuciya ko don ka nemi wani abu, abin da zuciyarka ma bai tabbata a ciki ba. Allah ta'ala ya ƙara mana son manzan Allah. Allah ya tabbata mana son manzan Allah. Ibadallah, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول صلوات الله وسلامه عليه من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تعظم محبة رسول الله في قلوبنا، وأن تجعل محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم عندنا من محبة أنفسنا وأهلنا وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وبناتنا، وأن تجعل محبة الرسول صلى الله عليه وسلم طمأنينة قلوبنا وانشراح صدورنا Wa an taj'ala mahabbatahu aunan lana fi da'ati Allah azza wa jal wa husni silata bihi, innahu subhanahu wa ta'ala waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ibadallah, qumu ila salatikum rahimakumullah.